Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tehran tana kira da ga hukumar da ƙungiyoyi na musulunci da ƙasashe na musulunci da su gaggauta kuma ɗaukan mataki mai tsauri akan 'yan Falasɗin 'yan uwansu musulmai. Tana kira da sauri, ma'ana halin fa da suke ciki ya tsananta. Halin da suke ciki ya tsananta, mutanen nan suna neman ɗauki da sauri na gaggawa da wani abu a kansu. Kun san ba wanda tsagaita wuta da aka yi tana kai musu mugun har-har na ƙi kawai na ji baƙin ciki ne yasa ko kawa na kasa yi. Wallahi tana nan tana ci gaba. Kuma suna magana akan ai ƙoƙari a ƙwace su daga hannun waɗannan 'yan ta'addan Yahudawan. A taimaka musu shine kiran da Iran ta yi. To, Iran musulma, Allah ya gani mu ba mu da yadda za mu yi. Wallahi ba yadda za mu yi, da muna da shi da mun yi. Na daɗe ina faɗa, da Allah ya halicce ni wani mai kuɗi, da ni ina da wani ƙarfi, wallahi da abin da zan yi akan 'yan Gaza da tuni na yi. Abu ɗaya nake da shi, addu'a. Da kuma mu ta wannan maganar a san halin da suke ciki a yi musu addu'a. Allah ya shiga cikin lamarin, Allah ya shiga cikin lamarin, kuma Allah shine shaida ki Iran. Kuma muna shaida ki kina iyakar yinki. Duk wannan ƙoƙarin da 'yan Hamas suke yi, ke ce makamanki ne. Riƙe su mujahidan da yunwa bata kama su ba duk Iran ce. Makaman 'yan Hutu da suke ɗan ramawa su ma Iran ce. Iran ba ta cikin veto power a duniya, ba ta da yadda za ta yi. Amerika ta hana ai komai a kansu. Duk lokacin da aka zo veto power su yi magana ceasefire, China za ta sa hannu, Rasha za ta saka, amma Amerika ba ta sakawa. Ba ta sakawa. Tunda ita take ba da makaman da ake kashe su. Daman wannan bama-baman da aka je aka ajiye wa Isra'ila sai Allah. Kuɗin da Larabawan nan suka bayar sai Allah. Jama'a, wallahi, wallahi Larabawan nan ne suke ɗaura gindin a kashe mutanen nan. Jiya Saudiya ta ƙara fitowa a hakikata. Ta ce ba za ma ta yarda da ƙasar 'yan fasar Isra'ila ba, saba sai ba Hamas. Me take nufi kenan? Hamas za su fito ne a kama su? Allah ya musu sakayya.